إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayen annabi da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Muna roƙon Allah madaukacin sarki, magabatanmu, malumanmu, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu, Allah sa sun futa. Idan mu ma namu take, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna kan sunna na ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan jama'a, muna roƙon gafara da rashin karatu makonnin ukun da suka wuce ko biyu, sanadiyya daruran da ya kama da ya fi karfinmu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ayyukanmu na alheri. Farkon na yi tafiya ba na yi rashin lafiya, amma alhamdulillah. Na biyu na yi tafiya, na uku kuma sanadiyan aure ne yasa ba mu samu yin karatu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora. Jama'a, yau kamin fara karatunmu na Tamarudani, akwai sako ko mulahaza da ya kamata mu yi bayani kansu, don akwai waɗansu ababa na nan gaskiya gaba garin mutane suna gani, amma ba su ya su isar da sako. Akwai waɗansu kuma mutane ba sa hankali ba. Daidai ku cikin jama'a ana samun waɗansu sun sa hankali, su ma ba su da inda za su su isar da sako. Da wani lokaci kuma inda muka kama karatu kan littafi kullum kullum, muna da waɗansu ababen da suka ci muna tuwo a kwarya cikin mujtama, cikin zamantakewar mu, ba ma magana kansu, za ku gan kama muna tafiya kuma muna bar baya. Shi yasa yana da muhimmanci mu hada duka gaba ɗaya mu yi bayani. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba mu da abin da za mu yi, ba mu iya mu tilastar da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma annabi: "Innaka la tahdi man ahbabt." Ke annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka shirya da wanda ke annabi ka ga dama ba, walakin Allah yahdi man yasha. Hakika Allah madaukacin sarki shi ke shirya da wanda ya ga dama. Shi yasa mu namu ne mu isar da sako, amma shiriya da karɓan saƙon yana hannun Allah. Allah subhanahu wataala ya buɗe muna zukatanmu mu gane gaskiya, mu ji gaskiya, kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Mu gane batun aiki, aiki cikin muhimmancin aiki cikin al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan roko, wanzu tsammanin su ne roko cikin addinin musulunci wajibi ne, ayan Alkur'ani ne ko ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke sa mutum ya roko. Kuma mun sha bayani, a tashi a nemi aiki a yi, Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin aiki. Kakkare na aiki, ko ya kankancin aiki yake, kakkare na daidai irin gaskiyan da ka ba aikinka, shi Allah ya sa wannan gaskiyan da ka ba aiki, Allah ya ba da iko wannan aiki ya rufa maka asiri da ikon Allah. Me yasa irin maganganun ga yana da muhimmanci? Mun duba kashi 90 ko fiye da kashi 90 cikin maroka masu bara musulmai ne. Kamar dai cikin musulmai kadai Allah ya sa talakoci. Kuma in muka duba za mu gan kama in talaka ne ma, in musulmi ne, yana da sauƙi ga talakan Allah. Halin shi na da sauƙi don akwai alfarma addini da girmama wanda Allah ya ma bani Adam, musamman musulmi. Ko da talaka ne, rufasirin da Allah ke bashi ba kamar irin rufasirin da Allah ke ba arne. Amma in aka duba Maroka masu bara suka fi yawa cikin addinin. Har wayannan suke duba kama wayanda ba san addini ba, wai ka yi bara ka ci yana cikin addini, don Allah ya ce a yi bara a ci. Wayansu haka suke tsammani. Ku ji da kyau, muna da zakka daban cikin tsari ababen da ya kamata ba mutum, sannan muna da sadakan da muke yau da kullum. Na zakka shi wajibi ne da mai arziki zai fidda cikin dukiyan shi, sannan kuma akwai yanda zai fidda shi zuwa ga waɗanda za a bayar. Arzikin kuma an gwada irin daidai yanda arzikin zai kai, sannan i fidda zakka. Wannan zakka, in ka fidda wannan zakka, baka da iko ka ba kowa, shi dai mutane takwas da Allah ya ambace cikin Suratul Tauba. Maka ba ɗaya cikin wayannan mutane ba ka ba da zakkanka inda ya dace ba. Na kidaya mutane takwas. Allah yake: "Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafat qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah." Allah ya kidaya mutane takwas. Wai innama sadaqat shine zakan da muke fidda. In ka fidda zakanka, sai ka duba cikin mutane takwas nan, duk wanda ka bayar yayi daidai. Allah yake: "Innama sadaqatu wai lil fuqara," talakoki, talakoki, wal masakin. Miskin aka ce shi na da sauƙi cikin talaucin shi, ya fi fakir. Wai shi yasa Allah ya kaddamar da fakir, talaka, sannan ya kaddamar da miskin. Don me yasa? Suka duba sauran ayoyi cikin Alkur'ani mai girma, suka gan kama a miskini shi yana da wani abu, bai da isassa abun da zai biya mishi buƙata ne, amma yana da wani abun hannu. Amma talaka shi bai da komi. Suka kawo dalilai da dama, ba lokacin da za mu ambata dalilan ko cikin Suratul Kahf suka kawo kamar yaran da suke da jirgin ruwa suke kai kawowa, suna samun abin da suke ci, suna dokan mutane. Amma da Allah zai ambace shi cikin Qur'ani yake wa ammal masakin, wa amma masakin, Allah subhanahu wa ta'ala, miskin Allah yake musu, amma suna da jirgin ruwa. Da ba wanda ce da jirgin ruwa aka ce mishi miskin, talaka ne fa, amma yana da abun hannu. Kamar yau zan yi ba da misali, mutum ne talaka ne, bai da abu, bai da komi, amma yana da moto yana zubila. To shi da wanda bai da moto an ya daidaita su? A cikin talauci wanda bai da komi mashinin nan shi ne babban talaka, amma wanda ke da mashin yana Z, yana samun abin da yake ci. Wasu mata suna da mashin biyu ko uku suna musu aiki, wannan ma talaka ne, miskini kenan, don bai da isassan abun da zai biya bukatun shi, amma yana da wani abun kadan, shine miskin. Alfuqara wal masakin wal amilina alaiha, masu aiki cikin sundukun zakat. Kamar nan ba mu da shi, ƙasashen Larabawa masu aiki cikin sundukun zakat, don zakat babban structure ne, babban gida ne, kamar banki ne, akwai mutane suna aiki. To wai cikin wannan kuɗi za a cire a biya su albashin sun wata ya mutu, shine wal amilina alaiha. Mu koma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aike sahabai wai su je Yaman, je su karbo zakka. In suka karɓi zakkan nan, wai su mayar da zakka ga talakokin gari, kar su kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mu cikin yaren fiqh as-su'at, ko ana ce musu aljubat, masu zuwa suna kawo kuɗin zakka. Wal mu'allafat qulubuhum shine wanda ya shiga sabon addini, ya kamata ba shi kuɗin zakka har ya samu ƙarfi, ya samu akida. Ana samu cikin society mu akwai wasu mutane sun shiga addini, amma yawancin dangin shi ba musulmai ba ne. Wasu suke mai tun da ya shiga sabon addinin nan ba su ba shi abinci ya ci. Wasu suke kuɗin wuta ka biya, da ba ka biya, kuɗin ruwa ka biya, da ba ka biya, tun da ka zama musulmi ka biya komai da komai. To wannan mutum ya kawo kara, muka tabbatar haka ne, Allah ya ce mu ba shi kuɗin zakka, ya ci, ya sha, ya biya bukatun shi har ranar da imani zai tabbata cikin zuciyar shi. Da muka bar shi cikin wannan yanayi, aka mishi pressure, ya iya bar addinin musulunci. Allah ya ce wa fir riqab. Wane ne riqab? Shine kaman bawa yana nan tare da sarki, tare da mai gidan shi, tare da ubangijin shi, yana nan yana aiki. She sarkin shi, mai gidan shi ke to wani je ka nemo 200 000 ka zo, she in yattar da kai ka zama da.
In ya gudu ya zo wurin limamin gari ko hakimin gari, gashi nan mai gidana wai zai yattar da ni in na samu 200 mil na kawo. Wai a nemi cikin kuɗin zakka, in akwai kuɗin zakka a bashi 200 mil ya je biya, ya samu yancin kanshi. Shi ne wa fi riqab. Sannan ce wal gharimin. Wane ne gharim? Shi ne wanda bashi ya yi mishi yawa. Bashi ya yi mishi yawa. Ba bashi kan ya je ya ci bashi don mai yasa na a bashi mutum bai da shi yau ya je ya karɓi wurin wannan ya ci abinci, gobe ya je ya karɓi wannan ya ci abinci, gobe ya je ya karɓi wannan ya biya buƙatar shi, jibi yaron shi ba lafiya ya je na aka bashi jaka 10, jaka 20. To irin waɗannan mutane in bashi ya musu yawa, Allah ya ce a cire cikin kuɗin zakkan nan a taimaka a biya mishi bashi. Wa fi sabilillah. Sannan na bakwai, fi sabilillah, duk aikin da za a aiki na taimako na addinin musulunci, wannan za a iya sa kuɗin zakka ciki. Sannan wa ibn sabil, na takwas shine matafiya, wanda ke tafiya ya kai hanya ba kuɗi ba komai, in akwai kuɗin zakka a bashi. Amma ku ji da kyau, wanda ya tashi da gujirin shi da komin shi, amma wanda rura ya kawo kan hanya kuɗin shi ya bace ko aka ƙwace ko attack ko accident, a waye gari bai da kuɗi. Amma duk wanda ya tashi Lome wai za shi Bamako, bai tanada kuɗin Bamako ba, ya tashi ya sauka masallacin ga ya tashi nan, ba da shi ake ba, ba da su ake ba. Wanda ya tashi Lome ya tanada kuɗin Bamako, ya san kaman jaka 30, jaka 50 zai kai ni Bamako, gashi ya tanada da kuɗin abincin shi da komi da komi. Shi aka yi attack hanya, yan fashi suka yi fashi da makami suka karɓi kuɗaɗen su. Wannan wa bashi kuɗin zakka, abun da zai ci sha da abun da zai kai shi har gida, ko jirgin sama ne zai kai shi, musulmai ya kamata bashi kuɗin da zai kai shi gida. Ko a hatsari ya kai da mota ta faɗi, ya tashi, lokacin da zai gane yana likita an cire kuɗin shi. Ya za a yi? A nemi kuɗi a bashi isassa abun da zai ci ya sha da abun da zai kai shi har gare shi. Amma duk wanda ya tashi ya shiga mota ya sauka, kowane gari ya sauka ya tashi, wai na neman kuɗin Bamako, ba da shi muke ba. Zamanin ga duk wanda ya tashi Lome ya san nawa zai kai shi Niamey ko Bamako ko Ouaga ko ina ne duniya, ka sani. Ba ka tashi ka shiga kawai kan hanya da guntun burga mai masallatayya, yanzu ya zama muna commerce. Har ma wani lokaci kana so ka taimaka wa mutum, amma da abun baka gane wane ne ke da gaskiya ko wane ne ke da kan karya, shi ya zama baka san yadda zaka shi ka ce to Allah karɓa, kuma kana da iko ka taimaka mishi. Ba da wannan ba. Ibn Sabil kenan, in qata'a bihi safar, yana cikin tsaka-tsakiyan hanya, gashi nan gujirin ya wuce ba abu. Wayanda aka ce ba su zakka kenan. Yanzu na batun sadaka, akwai ingantaccen hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Hadisin abi ana ce mai Kubaisa. Kubaisa ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ba ni cikin kuɗin musulmai da ke cikin baitulmalin musulmai, annabi ba ni kadan ni ma je in biya buƙata na. Annabi ce ya Qabisa ko Kubaisa, wa innal mas'alata la tahillu illa li salas. Wai Kubaisa, ji nan zo. Shine malamai usulu ke cewa la yajuzu ta'khir al-bayan an waqt al-haja. In abu ya kai ayi bayani, ya kamata ka yi bayani gaba da kanka bari ka ce après za ka yi bayani. Ka yi bayani lokacin da aka yi tambaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aya na sauka, yas'alunaka anil khamr wal maisir, Allah ya ba da jawabi gaba ɗaya. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka an shahril haram qitalun fi, Allah ya ba da jawabi, qul qitalun fi. Yas'alunaka anil mahid, Allah yake qul fihi adha. Yas'alunaka madha yunfiqun, Allah yake qul afu. In tambaya ya zo ya kamata ba da jawabi lokacin da tambaya ya shi dai ta wani daruran da zai iya fidda shi wannan lokaci zuwa ga wani lokaci daban. Jannabi yake Kubaisa ko Kabisa, an ya karanta shi biyu. Wai roko ba halali ba ba ne shi ta hali uku. Ka zo ka yi roko, hali uku kare addini ya ba da hanya mutum ka yi roko. Wai na farko, wai rajulun tahammala hammala, wai mutum Ya doki alkawari. Menene hammala? Ba je da shi a gurguje haka. Hammala kamar ka zo ka tada mutane biyu suna fada saboda jaka 100, sun fi da yuka, wanga ya fi da takobi, za su kashe juna saboda kuɗi. Gashi nan kuwa ka samu jaka 100 nan ka kashe wutan nan. Wai wannan mutum in ya zo yana da Allah ku fabe mu fi sabilillah, muna so mu samu kuɗi, kawo jaka 5, jaka 10, mu tattara mu je mu ba da jaka 100 na samu zaman lafiya. Wai wannan mutum ya dace ya yi roko. Ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya yi roko tun da bai da shi, amma yana so ya kashe kuɗi, ya kashe wutan fada. Wai ya dace ya roko a tattara mishi jaka 100 maza maza ya je ya biya a samu ya zaman lafiya, ka zubar da shi. Farko kenan. Na biyu shine mutum da yana da arziki, an san shi mai ƙoƙari ne, mai noma koko mai kiwo koko mai kasuwanci, gashi nan da arziki, a waye gari gonan shi wuta ya kama gonan duka ya cinye abincin shi. Kuma kowa san gonan shi, mai noma hectare, manya-manyan hectare. Koko a ya yi noma, ga abinci ya tashi, shi hadari ya yanke duka ya bushe, kuma kowa na gani. Ko kuwa shago gare shi, ga ya cika da kaya, kowa ya san ga shagon wani, shi gobara ya tashi ya cinye duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ya dace ya roko hatta ya gina kama qiwaman min al-aish. Wannan ya dace ya roko kuma a bashi har ya samu abun da zai ci, ya sha, abun da zai rufa mishi asiri. Sannan na uku, wai mutum ne talaka, bai da abun da zai ci, bai da komi, la gaban shi la bayan shi babu. Wai she a samu thalathatu min zawil hija cikin dangin shi ko cikin mutanen gari, tsofaffi masu arziki, mutane uku su zo su shaida a wawa ne talaka ne yana buƙata, ya kamata a taimaka mishi. To wannan mutum ya yi roƙo a taimaka mishi, Annabi halali. Wai amma koma bayan mutane uku ga duk abun da ka je kai haka, kai roko a baka cikin hanyar bara, wai wuta kake ci ko wuta yake ci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To me yasa na kawo wannan magana? Na kawo shi kamar shimfida, amma maganan ma zan zo yanzu. Yau muna tarbiyyatar da al'umma Annabi bara. Bara muke tarbiyyatar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu gwada mutane aikin da za a yi a samu abu fasiri, amma muna tarbiyyatar mutane kan bara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi dare 3, akwai hadisai na ingantattun hadisai, kowa ya san da hadisi. Dare 3 Annabi bai ci bai sha ba komai, shi dai dabino da ruwa al-aswadain. Inda roko na da kyau, ga Usman bin Affan da arziki, miliyardarin zamanin kenan, homme d'affaires zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi bai je ya kwankwasa wai ya bai je ya ce ma Usman wai gari yayi zafi yau ba komai ba. Wallahi Annabi yayi haƙuri kwana 3, Usman na kusa. Ga Abdurrahman bin Auf tajiri ne, Annabi bai je ya ce ma Abdurrahman bin Auf fa bai ni gidana ba kunna wuta ba. Don me yasa? Ina karantar da mutane ne, kakka je ka doki al'amuranka ka aje kan bani Adam. Ka saya mu yi tunani wannan lokaci in Annabi ya je ke mai ce ma Usman, "Usman, ina buƙata abinci," ku kwatanta menene ya kamata Usman ya mishi ranar nan. Usman da ya cire dukiya ya baya, aje yaki, aje yaki, aje yaki, har Annabi ce ma darra Usman ma amila ba'da yau. Wai ba abun da zai cutar da Usman, duk abun da ya aikata bayan yau ba abun da laifin da za a kama shi da shi. Sanadi abun da ya fidda cikin dukiya. Amma wannan na yaki ne na ga abun da za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin cikin shi. Amma Annabi bai je ya yi bara wurin Usman ba, bai je ya yi bara wurin Abdurrahman bin Auf ba. Yanzu zuwa wata 2, wata 3, wata 4, mun shiga watan layya ko watan azumi. Wanda yasa na kawo maganan nan. Yau wayan suna nan suna zaune, suna da iko su yi layya. Yana faruwa garin ga, shi yasa muke kawowa. Suna da iko su yi layya, amma ba su layya, wai suna jira Laraba sun aika shanaye. Ba su layya. Wai Laraba sun aika shanaye.
Laraba sun a cin raba nama. To, Allah ya fi mu sanin kawunanmu. Ba mu organize ba ne. Da wa washe Balarabe ya aiko da shanu ya ce mu amshi nama ko menene sannan mu yi layya ba. Je kasuwa yau ka samu jaka 15, ka je ka sai ragonka. Wallahi je ka daure ragon ko kana kiwon ragon na ke wata 3, wata 6 zuwa wata 5, ya kai layya ko bai kai? Ya ma fi layya. Amma ba mu tunanin wannan. Mutum ya kidaya 40 mil, 50 mil, ya ji wai Laraba wai an raba shanaye, shi je aje kuɗin shi. Wai na jira in aka kawo na. To, abin da ke kawo fadan kenan, ya tun programme ya yi layya da shi. A waye gari shanaye shi bai samu labarin an raba ba da shi ba, ya zama lafiya. To, shi yasa muna fadakar da mutane. Hasali ma ku sani fa, cikin shanayen da ake ba, akwai wayansu a shari'ance ba su dace layya da su ba, ba su kai ba. Ba su kai ba.
Ko na kuma masu kiwo ne.
Sharatotin nan bai cika kansu ba. Amma muna gudu, muna gudu. Ya kamata mu karantar da al'ummarmu, mu karantar da itimadu ala zat. Kowa ya tsaya, ya aiki, ya dogara kan kanshi bayan ikon Allah madaukacin sarki. Kar ka dogara kan Balarabe. In Balarabe, ka yi rayuwa kamar ba su ma duniya. Kamar ba su nan. Wallahi ka yi program ka doki, ka je ka sai rago jaka 15 ko jaka 20 yau ka aje kana kiwo, ka sa Allah, layya na kenan na fara ina prepare, Allah ka taimaka min. Wallahi Allah ya taimaka maka. Kamin layya ya kai layya, ka ci nama mai lafiya, kuma ga nan baka je ka yi bara ba, baka je ka zubar da mutuncinka ba, baka je ka yi laya ba, baka je ka yi menene ba, kana ci halalinka kuma da arak jabininka da ya ake ce zufan goshinka, to wannan ne abun albarka. Amma ba mu gwada mutane ya za mu yi mu yi itimadi kanka, muna gwada ma dan waye mu yanzu mu fara list. Mun tun fara programming shanayen da za su zo, mun tun gwada wa, bayan ya zo kai abokina ne ka samu, kai wane ne ka samu, kai wane ne ka samu. To ya kare, an riga an paralyze hankalinmu, ba mu yi aiki mu yi namu kuma shi mu jira na wani. Wayannan abubuwa yana da matukan hadari fa. Sannan to, na biyu, shanun nan farko critère, shurut bai ba shurut. A shari'ance ma bai dace layya da yawa ba, ban ce duka ba fa. Akwai waɗansu a shari'ance bai dace layya da su ba, don ba su da lafiya, kanana, shekaru su bai kai ba. Na biyu, a zo a ɗauki shanu guda a ce mutane 10, kuma shanu lafiyayyen shanu a shari'ance mutane bakwai ke layya da shi. Mutane bakwai ke layya da shi. A ɗauki ƙaramin shanu haka guzuma, a ɗauki a ba mutane, wai ku je ku yi layya ku 10 ko fiye da 10. Wannan bai yi ba. Sannan na uku, ana yanka shanu na ɗauki a baku. Menene kaskanci kamar haka? Allah ke walaqad karramna bani Adam, musamman musulmi. In ka kawo sadaka, kana so ka taimaka ma talaka, ba shi abu kan shari'ar musulunci, ba su shanaye, ta shanu ku bakwai, addinin musulunci ku bakwai, ba shi, ba su ku te ku yanka, ku raba nama ku bakwai, wayansu bakwai, ko ya muka ba mu ba kowa ne. Amma kadan da za mu bayar, mu ba su wani abu na girma, ba abun, duba abun na da kunya, ana nan ana sa cikin tuwaro shanaye, mataccen shanu tun yanyanka an ba mutane, kamar dai mu ba mu da mutunci, kamar mu ba mutane ba ne.
Allahu Akbar.
Ya kamata mu ma mu sare mutuncin mu kadan fa. Wani bai zuwa ya zo, duba in Larabawan suka kawo shanaye, na rantse da Allah muka sa muka gwada musu conditions sun yadda. Mu ce ga abin da muke so, in bai ku wuce da shi, na za su tai su ba wani wuri, mu mu tsaya da girman mu. Kuma tun ba su zo ba Dapangu ana layya. Wannan lokacin da ba su zuwa ma ana layya sama ga yau man da suke zuwa. Menene? Menene? A kaskantar da musulmi, uban wani ya je saya tun da safe yana bin shanu guda. Yana wahala, yana wahala, in za a ba shi mutane bakwai. Wayansu na nan ba, saura kadan liman ya sani, wayansu saura kadan su justice. Wai saboda wani ya sun yanka na shanun nan ba ba su shawara ba. Liman ya kashe wutan nan.
Hato, ya kamata shugabanni ku saya in irin haka ya zo, kan ku je rang dispersé, wayanga su bi bayan fage, don wayansu suna tajiri, suna kasuwanci da mu ne, suna sayar mu, suna yi abun da suka ga dama da mu, suna kaskantar da mu, suna ba irin sifa na kaskancin da ba a yi ma musulmai yau. Don me yasa? Don mu ne yan bara. In an yi haka kuma, karshen naman nan bai zuwa wurin wanda ya dace ya tafi fa. Kaga wani na da iko, shi ke rabe, ya karbi babban nama, babban sa, babban shanu ya je aje, kuma yana da iko shi shanu. Wani shekara, ban kira suna, suka tashi wai yaran sun yanka shanu ba zo sun gwada mishi ba, kuma masu shanaye fa. Guzuman da aka ba yaran na wai su kai, su da kansu suka kai, wanga bai kai ma mu kira manya ba. Duba shanun da aka ba mu, she suka yanka shanu suka raba nama. Yanzu bayan suka raba nama, masu fada shi sun fito. Wai me yasa suka yanka naman nan? Me yasa suka raba ba da su ba? Kuma su suna da shanaye, ba su su kira shanaye su sun yanka. Da ya fi na wanda aka zo aka raba musu. Duba, in ka kaskantar da kanka, ka kaskantu. In rago za a ba mutane, wallahi ragon da za a baka, in kai za ka kasuwa, wallahi baka sai ragon nan ka yi layya da shi. Da talaucinka, baka yadda ka sai ragon nan ka yi layya da shi. Amma shi ga mutum, saboda son banza, saboda kaskanci, duba yana da raguna manya-manya fa. In layya kai shi sai da wani, shi sai wani karami, wai da shi zai layya da shi, saboda bai san amfani abin da yake yi ba. Yanka lafiyayyen nan ka ba Allah, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama duk abin da Allah ya sa kaman doka, ya sa addini ne, shari'a ne, alamomi ne na addinin musulunci, wanda ke girmama shi, wallahi yana cikin tsoron zuci. Amma yanzu haka ne ake ta koya muna bara, ana ta koya muna mu saurara wani, ana ta koya muna mu jira wani, ana ta koya muna shi wani ya zo. Shi yasa masallaci na nace duk wanda ya kawo yaron shi masallaci, nemi dala 5 ko dala 10 ka bashi. In ya zo ka kai su masallaci, ka sa dala 5 nan cikin kesin nan. Kana koya mishi bayarwa kenan. Ba wai ya zo ka sake shi yana bara koma bayan kofa masallaci, kaman kana koya mishi bara kenan. Amma kana zuwa kama hannun shi, in kun zo ga dala 10, in ka kai saka cikin kesin masallaci, kana mishi daya, biyu, uku, fudu, juma juma, har ya girma, shi gane kama kesin da ya kamata a taimaka ma addini. To in ya tashi bai samun wahala taimaka ma addini. Yana zuwa gaba daya, ran da ba baba ya nemi wurin mama, ba ni dala 5 za ni masallaci, ma ba ni dala 10 za ni masallaci. In ya samu na za shi, ya zo shi ya saka cikin kofa abin ga kesin masallaci. An riga an koya mishi bayarwa. Don al-yadul ulya khairu min al-yadis sufla. Hannun da ke sama ya fi alherin hannun da ke kasa kowane lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ka fita ka je ka nemo itace daji, ka aza, ka zo gari ka sayar, ka samu abun da za ka ci, wai wallahi ya fi ka roko an baka ko ba baka ba, ya fi shi. Wani mutum ya zo yana zaune cikin zawiyar masallaci, kullum yana wurin, kullum yana wurin. Shi Annabi ya tambaye shi, "Wani, kai da kake zaune wurin nan, wa ke baka kana ci kana sha?" Shi ya gwada wani suna cikin dangin shi, wai shi ke bada. Annabi, wanda ke baka ya fi ka kai da kake zaune kana ibada cikin masallacin. Mu ba mala'iku bane, mun ci mun sha ko? To me yasa kai ka zauna shi wani ta baka kana ci? Sannan wani suka dauke shi commerce. Akwai wayansu bakin masallacin ga tun muna yara muna karatu nan ga mun san su nan. Suna bara har yau ba samu ba. Tun muna yara makaranta na nan ga mu da su ne nan, muna zuwa da safe makaranta mu koma suna zaune. Akwai guda yana nan, akwai guda yana nan. To duba, in ka samu abun da ka samu, ka yi roko. To in ka riga ka sa roko cikin kanka, ba ka yi kai kulla ma kanka komai shi roko. Kuma in ka mutu wuta kake ci. Ga mutane sun tara shanaye, sun yi gida, amma har yau suna nan suna tafiya suna roko. Sannan na uku, na karshe, in ka zo nan ga bakin kaza, farin kaza, duk abun da ya zama kamar na tsafi, ana neman nana ko musulmai.
Ba nan kadai ba ne fa. In ka je Lomé BTC, a BTC Sofo Zango, ka ga abubuwa daban-daban wuri. Don wurin nan ne musulmai masu karban kowane abu wurin suke. Ko na me ga dakin church, sai ku zuwa wake zaune wurin nan. In ka doki bakin rago ka ko bakin kazan ka ce ba ka samu kowa, ka wuce da shi. Amma ka zo nan ga shi a kawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gane. Na ce maka arna kowa, ina magana ba musulmai ba ne, don musulmai yana jin kunya. In ya zo na yana kawo cikin bafana da shi bayar gudu, bai so a gane shi. Arnan nan sun tashi nan suke zuwa babban masallaci, Grande Mosquée Centrale, il faut aller mosquée centrale. Je babban masallacin Daban wurin na akwai su, je a basu. Wani lokaci na ba da sallah masallacin station. Muka kare ana batun fi sabilillah. Kofar na haka, na muka kare sallah ina zaune. Shi wani ya kawo wani abu ya sa hannuna. Ni na karbi, na tama da aka ce fi sabilillah ne, shi ma ya kawo gudunmuwan shi. Na karbi shi na kira babanmu Dauda, président. Na ce ga abin da wani ya kawo. Shi maza maza ya bude gaban mu. La ilaha illallah. Hanji da dala 3, da siya, da wani su abubuwa ruwa ruwa. Yanzu shi na fita maza maza gan kowa ne ya wuce. An ce je ba liman masallaci. Don mu ce karban komi. Duba, ya kamata, duba, ana magana abun na da takaici. Yana da takaici, ba abun da ya kawo wannan, mu muka mai da kanmu haka, shi aka doke mu haka. Don me yasa? Don me yasa? Don me yasa? Sannan yau abun nan na kawo muna damuwa fa. Ina nan da aka wuce layyan da ya wuce aka kira ni, wani ya kira ni ya tada wuya jijiyan wuyan kawo shanu masallacin ka, dan shanu na shanu yake, ni ban da ma labari. Wa zai take limamu masallaci? Wuyan kawo shanu na shanu yake. Ke nake an kawo shanu, eh, nake bana labari, amma sai na kira shi. Sannan na buga mana na'ibi na tambaye shi, nake wani ya kira ni an kawo shanu masallaci. Ya labarin shanu? Gaskiya an kawo, an ba da shanu na masallaci, amma sun yanka anguwa sun raba. Sai na kira shi nake gaskiya an kawo shanu, amma wane yake sun raba, sun rarraba ma talakoki. Ba shi bai samu ba. To kiyayya ne har yau da muke nan, tunda bai amince ba, tunda wani suka ci shi bai ci ba, wallahi bai yarda. Me ya kawo? Da muna zama mu lafiya, ba shanu muna nan ba damuwa. Amma shanu ya zo ya raba mu. Don me yasa? Ko da an kawo kashi dan wanka ya ci, ke baka samu ka ci ba. Tunda dan wanka ya ci, ya isa mana. Menene wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa? Dan wanka musulmi ya ci, wani lokaci ma wanda ya ci na shi ya cancanta ya ci, ba kai ba. Ba kai ba. Sannan zan kare magana, liman ku yi mini gafara. In an kawo alheri, wai a kai ma préfet. In an kawo shanu, a kai ma préfet, a kai ma chef canton, a kai ma chef corps, a kai ma wani. Ba ku san kamar muna sama kanmu igiya ba ne. Na gwada ma masu yin shi. Na ce wallahi talla muka ci gaba da wannan, ranar da ba ba su shanu ba, ba raba alheri ma musulmai gare. Ya kamata san da haka. Muna zama mu duka yan kasa ne. Wanda suke kawo suna da takardun aiki, ba mu taba ganyen church suka kira suka ba su alherinsu ba. Me yasa namu talaka na nan ba bashi ba, sha ja doki ba wanda ya fi karfin shanaye? Don me yasa? Wayan ba ba su ba, ba su nake ba su komi. Ba su komi. Ba ba sarki, ba ba for ba ma na rabawa, bai ci a kama kowa ba. Ba ba ministry ba na raba, bai ci. Duba menene muna kaskantar da kan, muna kaskantar da kan, muna ya kai daraja ba mu ya mu raba abu mu tsakanin mu musulmai, sai mun kira su mun ba wayanda ma ba musulmai ba. Wanda suke ba da arzikin da wallahi ba su bayar mu ba arna ba fa. Sun bayar ba musulmai. Wannan ya kamata zaunar da shugabanni wanda suke raba, gwada musu in ya zo, in ya ko mun zo mun baka préfet, mun baka girman ka, sarki mun baka girman ka, chef corps mun baka girman ka, ku autorité ne ba da mama wannan wai a ba talakoki ne mun raba, talakokin kuma naku ne kamar namu ne. An sun comprendre. Amma ko menene ya zo, mutane na nan da ya kamata ba su, ba ba su. Muna nan ku ta ba su, wallahi ranar ba ku ba su ba sun réclamer. In ba su réclamer direct ba, sun yi muku wani abu, har ku gane kan ba ku ba su shanu ba ne. Haka ne, muna Sama kanmu wuya, wai ba ba su ba sun yi kaza, kuna sata ne? Muna braquage ne? Muna fraud ne? Ba fraud muke yi ba, alheri ya zo kasa.
Allah ya biya ka.
Alheri ya zo kasa, a ba talakoci, a ba su, kan wani ya ji tsoron wani, ba abun da za su yi, kuma wani lokaci ma su ma sun ji daɗi don talakokin su sun samu. Amma menene yasa na alheri ya sa ji a waje wani, a je wa, kamar dai muna nan muna labe ne cikin kasa, kamar mu ba mu da haƙƙi mu raba abun tsakanin mu. Shi yasa akwai abubuwa da dama, shi shugabanninmu sun tsaya. Don mu namu ne magana fa, ba mu da wani autorité, ba mu da wani ƙarfi, amma magana ne mu yi magana, a tsaya a duba a gyara. Ba wani, mun yi har sun shiga cikin kayanmu, mun yi har sun shiga cikin, ba mu iya mu raba gujiya she mun ba su. Eh? Ba mu iya mu yi wani abu tsakaninmu she mun sa su. Ya isa, mai gida préfet, Allah ja zamaninka. Mun samu alheri, za mu raba ma talakocinmu, ya kare, ya ce ku je ku yi yaƙi. Ba shi kenan ba. Ha kawo shinkafa azumi, wa a je a kai mishi, yana azumi ne. Yana azumi ne. Ni ban ce wai ina raina su ba, amma ina gwada abun da ya kamata ne. Ya kamata azumi ya kai ku ce shi ma ya kawo na talakokin shi. Ba yana da shi ba. Ku ce a mai gida préfet, mun fara azumi fa. Liman, ka yi mishi note. Mun yi azumi, ya kamata ka kawo fi sabilillah ba talakokinka. Ba nan za a cire kuma a je a baka ba. Wallahi ya shi kuma ka jarraba shekaran ka gani. Ka yi mishi note wai azumi ya fara, sikirin talakoki ka kawo, wallahi ya kawo maka. Ya kawo, sun kawo. Amma yanzu kuma contraire ne muke doka muna ba su. Shi yasa akwai wani sawu muna zaune kan shi kaman ba iya a gyara. Wallahi an ya gyara. An ya gyara. Mun tashi mun tsaya safu ɗaya, wallahi mun gyara, ba wani damuwa. Shine saƙon da nake za isar. Wallahi ban yi magana ga saboda in ci ma wani mutunci ba. Ban yi magana ga saboda zagi wani ba. Ban yi magana ga saboda ni na wadatu ba. Ban yi magana ga saboda talakoki na raina su ba. Na yi magana ne saboda Allah. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wallahi abubuwa ne da ya kamata mu gyara tsakanin mu. Mu gyara shi, wallahi yayi daidai, ba wani abu. In yanzu ba an kawo alheri, kan mu ce duka za mu iya mu samu. Wallahi ba wanda zai ba kowa, sai dai Allah. Allah kadai. Allah ne, Allah ne kawai wanda zai iya ba kowa. An kawo shanu an raba, in yanke mutane 10 ma, sai ka duba, a ni na da hali kaza, ni fita. Kai ma kana da hali, kai ma ka fita. Kai ma kana da hali, to wane da wane su bakwai, ku doki wannan ku yi layya da shi, Allah karba mu. Wallahi Allah ya baka ladan layyan ma Allah ya baka shi. Sannan da Allah ku ce musu su wai in yan ba mu shanu muna zuwa muna saye ne. Shi yasa ana yanka ana ba su, ana yanka ana ba mu. Don Allah ku gwada musu sun ba mu shanu a raye mu je mu yanka su ba mu. In dai layya za a ba mu fa, wannan nama suke ba mu ma. Nama suke ba mu, ba layya suke ba mu ba. In dai layya za ka ba mutum, ka ba shi rago ne, zai yanka da sunan shi. Yanzu ka yi sa niyya ya yanka kayan shi, ya zama layya. Wai za a yanka ba mu, wai ba mu karba. In kun ba mu ku ban, ba mu ku ba, salamun qaulan min rabbir rahim. Ku ci gaba da shanaye. Ku gani shekara mai zuwa su zo, in Allah ya sa sun zo, ba su zo ba mun raye. Na rantse la ba wanda zai mutu. Kuma ba wanda bai layya. She mu komo mu daidaita safu, mu planifier layyan mu. Abun bai da wahala fa, amma rashin planification ke kawo muna wahala. Rago wata nawa ne ya isa yi layya da shi? Wata 6. In rago ya yi wata 6, an yi layya da shi. In akuya ne wata shekara guda. Wane ne ya kama yau kamin a ce layya, kana da rago da ya riga ya wata 2 yanzu haka? Kana kisa da ragon ka sannu sannu, kan zo in ya tashi marace kana duba abun. Maganan da nake wallahi ka yi niyya mai kyau. Ka ce Allah, wallahi ga layyan da na sai, ka taimaka mini, ina nan ina tanada, ina tallabar da abuna sannu sannu, in ya kai layyan yanka, Allah ka karba muna. She ga kamar Allah ya taimaka maka. Wallahi ko rago nan zuwa sata maka min layya, Allah ya baka ladan layya. Amma komai muna zaune, a zo a ga mutum na da kuɗi bai yi, wai an kawo nama, wai an kawo na Larabawa, an kawo na Santa, an kawo na kaza, an kawo kaza. An samu mutane ma, she suna da ƙarfi su je su kwashe naman nan, su je suna sa, suna ba yara da yawa tike, te ka karbi ka kawo, te ka karbi ka kawo, te ka karbi, a zo a tara shi kadai gida ya ce ta mai na cin halali. Ya ci na mutane bakwai, na mutane 10 shi kadai.
Don me yasa? Kuma mun san su, ba wanda zai magana. Shekara mai zuwa kuma haka no za su yi, ba wanda zai kira shi, wani abun da kace nan bai yi ba, ku gwada mishi, bai ya saukar da saman gaba. Ba abun da zai yi, in ma yadda ko in ma fita. Amma mun zo muna mujamala, ba mu yi mai juna magana. In na yi magana an ga laifina, in yi magana an ce ni na yawan magana, in ya ce kaza, to mu yi shiru mu duba yadda tafiya, yadda ya tafiya musulunci. Kuma mu ne musulmai daban ba da kuke ganin nan, wallahi wani daban bai zo ya gyara mu da safin mu. Hasali ma su suna kokari su bata safin mu ne. Mu no mu tashi mu gyara, mu daidaita safu. In wani ya kawo alheri ya zo nan. Ku duba ba masallatai da muke gini yanzu, arna na muna dariya ne yanzu fa. Wai a je a gina masallacin da bai dace, a je a gina masallacin nan, a je a gina masallacin nan. Akwai masallatai da yawa, kudaden ana zuwa, ana nan ana facaka da kudin musulunci. A je a gina masallacin, a je a gina gudana, a je a gina inda ba kowa. Ba dai projet ya shiga hannun shi ba, shi ba ruwan shi. Inda ya samu ya zo aka yau ana contourner da kwamfuta. An gina masallaci, liman bai da labari, président comité bai da labari, kowa bai da labari. Mutane na tashi ne sud direct daga wurin nan har kauye da kayan aiki da masu aiki. Kamin ku gane an gina masallaci an kare, shi su ba Balarabe nan rapport, mun gina mun kare, an bude. Ga masallaci guda nan, ga guda nan, shi ga ana fada, wayanda suke ba su zuwa nan juma'a, wayanda kuma suke ba mu zuwa can juma'a. Maganganu na zuwa gidan liman da yawa daga kauyuka. Shi a raba gari. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kiya wannan. Annabi ya je gazwat Tabuk, da yana zuwa, she munafikai suka yi maza maza suka je suka gina masallacinsu, suka ce ma Annabin, ka zo masallaci mu za ka sauka. Sabon masallaci suka je suka gina, kuma ga masallaci na Annabi ya isa kowa da kowa ya sallaci. Maza Allah ya saukar da wahayi. Allah ya ce ma Annabi, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Wai farkon masallacin da aka gina kan tsoron Allah shine masallacin da ya cancanta Annabi ka je ka sauka ciki. Ma'ana kaga je ka sauka cikin masallacin munafinci. Masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wannan masallacin da suka gina, Allah yake masjidan dirar, na kawo damuwa, wa tafriqan bainal, na raba kan mutane. Sannan ba irin sifofi na kazantan da Allah bai sifanta wannan masallaci ba. Annabi ya ba da umarni ya fasa masallacin. Amma yanzu ba control, ya zama babban kasuwa, kowa na abun da ya ga dama. Wanga yi masallacin, wanga yi masallacin, wanga yi masallacin, wanga yi masallacin. Da ba daban masallatai sun yawa, hal wayansu ma juma'a ba su samu safu. Kuma ana shirya har yanzu a yi masallaci. Har yau ana kokarin masallatan juma'a daban. Don me yasa? Wanda ya samu projet nan, Balarabe yake shi yana so masallacin juma'a ne. Shi kuwa bai da inda zai aje, wani ya zo ta bayan fage ke muna so masallacin juma'a. Ya je ya gina masallacin juma'a. Tun da Balarabe yake masallacin juma'a yake, kuma shi ma ya karbi kudin masallacin juma'a, ba ruwan shi, ko da kun yaki shi ya gina. Ya gina ibarku da fitina. Ga kuma gini bai da kyau. Kwana biyu yana sassajewa, kwana biyu faffashe, kwana biyu komi da komi, ba control. Kudaden da ke shiga wurin nan, in yan kira shekara guda, miliyoyi ke shiga wurin nan, kuma ga talakoki suna mutuwa yunwa. Wani ya zo, wai suna so masallacin juma'a Bosongi, kuma ina da labari akwai masallacin juma'a Bosongi. Ya zo yana so masallacin juma'a, ya karamin murya, nake Bosongi, Bosongi yake, eh, nake nan. Ke Bosongi ba masallaci ba kaza. Nake akwai masallacin juma'a Bosongi, mu mun te wurin nan bude masallacin. A wai yana gaba kadan, bai kai wurin nan ba. Nake ya kai kilomita nawa? Wai bai sani ba. Nake je ka ne ka yi carte ka kawo kilomita nawa, kuma ku nawa ne inda kuke so masallacin juma'a, sannan ka je ka nemi authorization wurin sarkin ku, ka zo an gina muku masallaci. Da ita bai zo ba. Bai zuwa. Don me yasa? Inda ina da masallaci aljihuna ne, babu na gudu je gina shi wurin. Don me yasa ni dai in gina, in cire abin da zan cire, abin da zan duba. Ya kamata mu san gaskiya, mu bi gaskiya. Duk wanda ya zo zai gina masallaci raba kan mutane, wallahi kar ku yadda. Ya yi yawa, ya yi yawa. Yana cikin karshen alamomin karshen da na tashin kiyama, yawan masallatai sun yawa har ba control masallatai. Ka tashi ka bi hanyar Mandorin ga, Wallahi kaga masallaci ko garin ga aka gina bai cika balle wuri. Kaga masallaci nan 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 manya manya. Wallahi wani lokaci sallah zaba zai tada kai ka gare ka sa za ka yi sallah, kai kadai za ka yi sallah ka wuce, kai kadai za ka yi sallah ba kowa shi ka wuce. Na amfani gini su haka don me yasa? Don kawai muna so mu gina masallaci. Wallahi inda filaye mun tunta, inda ma na clôturer su ne ba, mun ji ana clôturer filaye na musulmai zuwa gaba, shi kuma gina ba neman fili ba, daidai masallacin da suka samu nan ya kare shi su gina su wuce. Masu gona su sa borno su bar masallacin nan ko gobe. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah rufa muna asiri. Kuma duk masallatan da ake gina dal cikin dajin nan, kowa ya hankali, dalin su bai da kyau, in kai wasa ya kurme kanka. Ana sallah kai maza maza, ima kai maza maza kai sallan ka ka wuce. Eh, gaskiya nake gwadawa. Eh, a dalin shi bai da kyau, ba da dos ba sa ƙarfe da ya kamata ba. Eh, to Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa muka dace, Allah samu, Allah ba mu lada inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika.